Masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Suna Abubakar Adam Funtuwa, kamar yadda aka saba, kamar yadda aka sani, ina tare da Idris Ɓamɓarewa, wanda kafin in je kai tsaye ga abin da mu tattauna, ku tabbatar kun yi subscribing, kun yi following, kun yi sharing, kun yi comment, kun yi liking, duk abin da ya kamata ku yi ku yi. Idan kun gama, sai in faɗa hira kai tsaye ga dangane kamar yadda aka saba. To madalla, Idris Ɓamɓarewa, wannan satin abin ya gabatar da sunanka ba.
A yana gabatar.
Ci gabatar ɗin.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Idris Bambara, sarki yaƙin ƙungiyoyin damben Najeriya. Sarki yaƙin kuma mai girma gwamnan jihar Nasarawa, Injiniya A. Sule, kuma sarkin barikin Nasarawa State.
Kun dai gane mai barikin kawai birni, barikin birni ne. Zan fara tambayar ka, an ce in aka sa wasu dambe ba a wato ba sa yiwuwa. Wanda na ansa wasu tambayan, ban san kai ma ƙarƙarin haske za ka yi. Na ce tunda in an sa dambe biyar aka yi huɗu, mutum ɗaya bai zo ba, akan ba da uzuri. Uzuri ne baka ba da, ko kuma a in kallo ne ba su fahimci wannan uzurin ba?
Eh, to ai ka san harkar jama'a ne, shi dan kallo ai baka da yadda zaka kamar daidai. Sai dai Allah. A duk wani ƙungiya da za ta sa wasa, ai in ba ta yi magana dan dambe ba ta sa wasa ba. Kuma sannan dan dambe da ka gani, kamar yadda ka san kogi ne, yana iya zuwa yau ka gan shi, gobe ya wuce. Saboda ka gani ya zo wucewa ba hanawa za mu yi ba, saboda menene, abubuwan tsarin mu ma haƙuri muke yi. Haka kuma sabota haƙuri za ku ringa yi, wanda kuka gani ku yi amfani da shi. Eh, kuma ku ci gaba da taya mu da addu'a.
Tun aka sa dambe dai ana yi.
Ana yi.
Wannan satin a cikin ƙasar minti 5 ba wani daɗaya za mu yi da kai ba in barewa, saboda kai mun saba ganin fuskar ka, ba sai mun ga fuskar ko da yaushe ba.
A Kullum sabo nake zama ai.
Ko ka muke.
Eh.
Akwai aji Mai Takwasara da za a fafata. To abin tambaya anan, waƙa baki mai dawa, dan banda wadawa za yi, zan lissafa ka in tabbata haka din ne, ko ka min gyara, ko kuma kai za ka lissafa wani zai.
To jama'a, kamar yadda muka saba, duk sati duk wasan da za mu yi muna gabatar muku. Dambe na farko shi ne damben dan Aliyu dan Shago da shi da Dogo Dogo Mai Takwasara. Dambe na biyu akwai Bahagon Ramadan da shi da Autan na Aisha. Wannan damben an mai fariya, kuma in Allah da damben nan za ta yi zafi, kuma ni ma ina son damben.
Biyu.
Akwai kuma damben Sola na Autan Dan Bunza da shi da Garkuwan Kurma. Za a yi wannan damben, shi ma dambe ne mai zafi. Sai kuma damben Yahaya Tarasa shi da Ɗan Tula. Wannan damben shi ma dambe ne mai zafi, kuma duka damben naira 100,000 ne. Akwai kuma damben Alhassan Shagon Bahagon 'Yan Sanda shi da Garkuwan Cindo, naira 200,000. Sai kuma wani dambe ne na manta?
Akwai, a bari in ga maka wanda ka manta. Kasan abin yayi yawa gare shi, mutuwa ta shigo kasuwa. Akwai
Dogon Messi ya Buhari Shagon na Yalo. A wannan damben Alhaji ya kasha kare shi ya haɗa damben. Dama tun wancan satin za a yi shi, Dogon Messi ya zo bai da lafiya. Sai muka juya damben ya zama ya dawo da Bahagon Ramadan.
An so a yi wannan damben.
To amma Dogon Messi ba ya samu lafiya, kuma yana nan ya shirya. Shi ma kuma Buhari yana son damben.
Eh, ai fansaki ne ma ɗauka.
Kai, akwai damben masu kyau, masha Allah.
Masu kallo, wannan shine abin da mu ɗauka a wannan gida. Sannan kuma abin da ya sanar son takaita, akwai dan damben ziyara za mu kawo ran Asabar.
Yawwa jama'a, akwai mai girman mu a national president na ƙungiyar Miyetti Allah Kautal Hore, mai girma Alhaji Bello Bodejo. Za mu zo za mu karrama shi a nan Maliya, kasuwan da za a buɗe a wannan ƙarshen wata na shanu. Za mu yi dambe ranar Asabar da kuma al'adun gargajiya kamar su drama da su ƙoroso a wannan wuri a gaban shi.
Ran Asabar.
Za mu fara wannan wasa daga misalin ƙarfe 10 zuwa 11 zuwa ƙarfe 2 na rana har zuwa ƙarfe 4, masha Allah. Kar ka baka labarin haɗuwar da kai a Maliya, kasuwan mai girma mai daraja Bello Bodejo, idan Allah ya kai mu.
Kasuwa za ta riƙa ci a ranakun Juma'a kamar yadda aka ambata.
Ranar Juma'a kasuwar za ta ringa ci.
Sannan kuma wannan ni duk
Ni ma faɗin lalin shanu ne ba, in dai kana da shanu ka kawo.
Ai an sani. Ai ba ka faɗa ana
Duk wani bafulatani da yake da saniya, ni ma an bani rumfa. Ka zo da shanun ka, ni dillali ne.
Bayan ka zo ka kama rumfarka.
Yawwa.
Akwai kuma wasannin da za su riƙa wakana a
In Allah da kuma in ka zo da shanun ka, ka kalli dambe.
Da kuɗin?
Eh, a to wani abu ne, ni ma wannan nan samu ko ba da hanyar ci abinci shi ba. Eh wannan.
Masu kallon mu, muna fatan haɗewa da ku a wannan rana, a ranar Lahadi, wannan jerin wasanni da za a fafata.
Wallahi kar ku bari a
Za a fara wasa tun da wuri, zuwan kula wuri shi zai sa fara wasa.
Kuma in baka zo da wuri ba, kaga wannan satin an cika da wuri, ka zo da wuri don ka samu wurin zama.
Wannan shine masu kallon mu, suna Abubakar Adam Fito a wato a madadin Idris Bambariya da kuma Alita Mai da yake kura mana ido ya sa ya tabbatar cewa eh an yi ko ba an yi ko ba. Dan Allah in za ku yi mana comment, in kun wani abu ba ku kasa suna Alita Mai ba suna Abubakar Adam Fito kai ba.
Bisa ai kai suka gani. Ba ruwan Ali, shi Ali ya bai amsa comment.